Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na 'Yar Hutu, wanda 'yar matan Kagara ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin littafin 'Yar Hutu, babi na uku. Khalil ne ya buɗe ƙofa, ya harɗa hannayen shi a ƙirjin shi, ya zuba mata limsassun idanuwan shi. Ai sai ta dabirce ta hauka makame, sai ka ce wacce ta yi ƙarya. Shi kan gogon sai Sumal yake. A guji ta kwaso hijabin sallanta ta sa, ya karasa shigowa. Ya kulle kofan, ya karaso ciki, ya zauna bakin gado. Ita dai tana tsaye. A zuciyan shi ya ce, duk wayan amarya dai sai an sha mata mai mai. Qurratul aini, iya kuma ni kike gudu? Ta girgiza kai, ta yi magana a hankali, muryar tana rawa. To ni barci zan yi. To zo ki kwanta. Ta yi nodding kanta. Ya ce, come on, zo ki kwanta. Ta tako a hankali, ta ja filo can ƙarshen gado ta kwanta. Ta juyo ta kalle shi, ya yi mata murmushi, ya ce, sleep baby. Ya jawo laptop ɗin shi ya fara bincike. Ita kuma akai akai tana juyowa ta kalle shi. Ya da kufa aikin shi, alhali yana ganin ta ta gefen ido, har dai barci barawo ya ɗauke ta. Da ya ga lallai ta yi barci, sai ya rufe laptop ɗin, ya tashi ya kashe wuta, ya cire rigan shi, ya haye bed, ya zare mata hijab a hankali, ya kare masuwarin ta kallo. Ya gaza haƙuri, ya kai hannun shi kan gashin ta ya fara shafawa. A haka ya jawo ta jikin shi, ya kai hannun shi inda ya fi ɗauke mishi hankali, wato bobs ɗinta. Fadila cikin barci ta ji bakon al'amari, ta buɗe ido a hankali, ta yi mungu firgita, ta shiga ture shi, bana so, ka bari please. Ya ci gaba da romancing ɗinta. Ta fara hawaye, ni dai bana so. Ya ɗago face ɗin shi yana kallon ta, ya ce, baby, I need you, please don't say no. Ni dai bana so. Ya ce, haƙƙina nake so. Ta zaro ido, ka tausaya min, ina jin tsoro. Kar ki damu, ba za ki ji zafi ba. Hannun shi na kan bobs ɗinta, bata ankara ba ta ji ya fara kissing lips ɗinta, ya shiga bata hot kiss. Garin Allah na wayewa, Fadila ta kira Zahara. Khalil yana fita Zahara ta zo, tana fakin ta fara kwala mata kira, za ta shiga kenan, ita kuma Fadila za ta fito. Suka ci karo a ƙofa, aiko da dama a hannu take, kawai jiran isowar Zahara take, sai ta fada jikinta ta fashe da wani irin kuka. Ai ita ma Zahara sai ta fashe da kuka. Ba mai ba ma wani haƙuri, sai da suka yi mai isansa suka tsagaita, duk idan su yayi jawur. Zahra ta ce, menene bestie na, me ya same ki? Me aka miki? Sai hawaye shar shar ya isa jawo ta jikinta, tana shafa mata baya har ta yi shiru. Ba Khalil ba ne ba, kai me ya miki? Suna cikin haka sai suka ji hon, dama suna ɗakin Fadila ne, sai na ga Zahara ta miƙe. Fadila ta riko ta, ina zaki je? Zan je in ji dalilin shi na yi miki haka. Zahara, na fa san halinki, yanzu sai ki ji ki mishi halin naki. Ai sai ki yi zuwa ne dai sai na je. Ai ko da saurin da ta sauko falon Khalil ya ce, to ashe kin iso Zahara. Zahara ta haɗa rai ta ce, i na zo, na ga aika aikar da kai. Wato yaya Khalil, ina maka kallon mutumin kirki, ashe ba haka ba ne. Jiya jiyan nan aka baka amanar Fadila ka amsa kana farin ciki, ashe akwai mungun nufi a ƙasan zuciyarka. Tana zuba bala'i ne tare da murguɗa baki, wai duk me ya kawo wannan Zahara? Khalil ne ya tambaye ta, ran shi a ɓace. Ta ce, ka tambaye ni man tunda ka da gargaza ta. Da yake General da ke kan tirisita yana daddanna phone ɗin shi, a razane ya ɗago ya zuba mata idanuwan shi kamar na mage. Ita bata san yana ma falon ba, ita ma idon ta zuba mishi, ya daka mata tsawon da ya sa hanjin cikin ta motsawa. Ashe ke tantiriyar yar iska ce, bayan fitsara ashe har da iskanci kin iya. Uban me kike takama da shi ne? Ita dai Zahara bata ma san yana yi ba, ta tafi duniyar tunani. Wow, gaskiya guy ɗin nan komai yayi kyau yake mishi. Faɗa yake amma zaka rantse motsa baki kawai yake. Dubi bakin shi. Dan ƙarami da shi, gashi kaman an sa mishi jan baki, hanci zir kaman an fere fensir. Gashin kansa baƙiƙirin, gashi kwance luf kamar na sabbin jarirai. Duk fa kare ma General kallon ƙurillan nan a cikin sakanni 10 kacal ta yi su, bata ankara ba ta ji saukan wani tsawa da ya sa ta ta kama hanyar kicin a guje. Tana isa kicin sai ta na leƙowa don ba ƙaramin tsoro ta ji ba. Ta zata dukanta zai yi, ya ce, ƙaramar mara kunya kawai. Sai ga ta ta fito tana murguɗa mishi baki. In ni mara kunya ce, kai kuma menene? Ke dan ubanki ni sa'an ki ne? Saboda baki da tarbiyya ko ƙaramin yarinya sai iskanci da sanin kan maza, har ke yar tatsitsiya da ke kin san meye da gargaza. Ta riƙe kwankwaso i din. Fita ki bar gidan nan. Ba zan fita ba, ai ba gidanka ba ne. Ya fara zaro belt, ai sai na ga ta duka ta ɗebi takalman ta. Habawa, in ba ka zuwa ba nuri. Ta kwasa a guje.
Sai waje. Daga waje take cewa, "Bestie na, kawo min key mota na." Fadila da tun fitowar Zahara daga ɗakin ta ta biyo ta, a gaban ta komai ya faru, ta juya ta koma ɗaki ta kwaso mata key da phone ɗinta. Ta zo ta wuce su ta kai mata, ta karɓa ta ce, "Ka guji haɗuwan mu da kai, mugu kawai." Ta faɗa mota ta yi gaba. Fadila ta dawo falon kanta a ƙasa ta ce, "Don Allah yaya Haidar, ka yi haƙuri, haka Zahara take da tsiwa, please ka yi haƙuri." Ya ce, "Je ki kawai." Ko kallonta bai yi bai miƙe ya ce, "Friends, mai da ni gida." Ya fita kawai. Doctor ya kalle ta ya ce, "Baby, bari in dawo." "To, a dawo lafiya." Yana fita ya ga General ya kifa kanshi a jikin mota ya dafa shi. "Friend, take it easy. Ka yi haƙuri, na san yarinyar ta mugun bata maka, amma ka yi haƙuri please. Wallahi wallahi I will teach her every good lesson. Zan kai ta makaranta insha Allah, wallahi sai na koya mata hankali, sai ta san ta maru General Aliyu Haidar. Za ka kai ni gidan ne ko ba za ka kai ni ba? Allah baka haƙuri, bismillah." Ya shiga suka tafi. Suka isa, Khalil zai yi hon kenan sai ya ga har General ya fita babu ko sallama. Ikon Allah, gaskiya Zahra ta taɓo maza. Allah ya fitar da ita. Ya juya motarsa sai gida. Yana zuwa ya samu Fadila inda ya bar ta, ya haɗa rai, ko kallonta bai yi ba ya wuce ɗakin shi. Ta yi ta tashi ta bi shi ɗakin shi, yana kwance ta rigingina fuskan shi yana kallon sama, idon shi a rufe kamar mai yin bacci. Ta zauna kusa da shi, doctor ya yi mata banza, ta ƙara kiran shi bai motsa ba kuma bai buɗe ido ba. Ya ce, "Ya dai? Dan Allah ka yi haƙuri, ni ban faɗa mata don ta zo ta yi muku rashin kunya ba, please ka yi haƙuri." A hankali ta fara shashekan kuka. "Ya Allah, menene kuma? Amma kin san ba na son kukanki ko kuma kin dai san ba lafiya gare ki ba ko? To ka yi haƙuri. Ke me yasa kika faɗa mata abin da na miki?" "Na faɗa mata ne ko akwai wani taimako da za ta min, saboda na sha wahala kuma har yanzu in na je fitsari sai na yi kuka saboda azaba, kuma ba na tafiya da kyau." A razana ya sauko. "In kina fitsari kina jin zafi?" Ta ce i. Ya miƙe ya cire riga ya matso, "Buɗe in gani." Ta hau girgiza mishi kai. "Wallahi mutuwa zan yi." Zahara na fita sai gidansu, tana yin fakin ta yi ciki. Ta samu mominta a falo. Sannan momi yauwa. Za ta shige ɗakin take na momi ta ce, "Ke Zahara." Ta tsaya ta zo nan ta jiyo gani momi tana dukar da kanta. "Me ya faru na ganki a hargitse?" Ta yi nodding kanta. "Ba da ke nake ba ne, me ya faru a gidan Fadilan? Ko shi ma Khalil ɗin fitsarin kika yi mishi?" "A'a momi." "To ke da waye?" "Ba kowa." Fadila, ina yawan faɗa miki ki gyara halayyanki saboda baki san me gobe za ta haifar ba. Ki ji tsoron Allah Fadila, ki kasance mai haƙuri da ƙaunar talaka da mai kuɗi saboda duk Allah ne ya yi su. Saboda kin ga ke mahaifinki ya tsare miki komai, ki ci mai kyau ki sha mai kyau. Baki tunanin mai talaka ya ci, ke kawai kanki kika sani, babu ruwanki da rayuwar wani ko? To ki ji tsoron Allah saboda Allah zai iya jarabtan bawa a kowane lokaci. Ina da kyau ki san haka. Jikinta yi sanyi da nasihan mominta, ta faɗa jikin mominta tana kuka ta ce, "Momi na, ki taya ni da addu'a, insha Allah zan gyara." Momi ta ƙara rungume ta. "Na ji daɗi Zahara, Allah ya miki albarka." Ta ce, "Amin. To maza je ki wanka ki yi sallah ki zo ki ci abinci." Ta tashi ta shiga ɗaki don yin wanka ta yi sallah. General Aliyu yana shiga gida bai zame ko ina ba sai fat ɗin shi. Yana zuwa ya hau zagaye falon, idan nan ya kaɗa ya yi jawur. Ban an karɓa na ga ya kai ma bango naushi. Ai ban san lokacin da na kwasa a 60 ba sai bayan three seater na ɓoye. Na ga ran mazan fa ya ɓaci, ai ba na tsaya ba kar in samu rabona. Leko wanda zan yi in ga ya daina naushin bango karan muka haɗa ido. Tuni na saki biro da littafin na yi tsuru-tsuru na ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Fans ɗin 'yar hutu ne suka ce in bi ka in ɗauko musu rahoto." Ya juya ya yi ɗaki, ai sai na miƙe saɗaf-saɗaf na bi shi na ɓuya inda ba zai ganna ba. Na je yana cewa, "Lalle yarinyar nan ta cika 'yar iska fitsararriya, amma dole ne ta san ko ni waye. Zan koya mata hankali. Lalle I will teach her a lesson." Ya tashi ya cire kayan shi ya shige toilet. Can na ga ya fito yana tsane gashin kansa. Karamin tawul babban ɗaure a jikin shi. Ya ja stool ya zauna ya fara shafa mai. Ya gama na ga ya kwaso wasu man kala-kala har huɗu, a shi duk na kai ne ya shiga kyalkyala kan nan. Ya ɗau haske ya yi lub-lub, ya ciro wata farar yadi ya sa ya feshe jikinsa da turare. Ya kwaso wayoyinsa da key ya fito ya kulle kofan shi ya yi fat ɗin mominsa. Ya same ta a kicin tana haɗa abincin dare saboda ita mace ce mai kula da gidanta saɓanin wasu mata. Ya sakar ma 'yan aiki ragamar girki ya ce, "Momi na, me yake girka mana?" Ta yi murmushi, "Aikin ka kenan son me nake girkawa ko kuma me na girka." Ya ɗora kansa a kafaɗanta.
Kar ki ƙara Momi, very soon Abba na zai je nema min aure. Allah ya nuna min, amin. Momi, zan je office, za mu haɗu da General Umar, za mu tattauna wani magana ne don albarka. Allah ya tsare. Za ka biya ta wurin yaren tawa ne? Ina murmushi ya ce, a'a, to a dawo lafiya, Allah ya sa mamana. Ina zuwa ofis ya yi parking, yaran shi suka fara tsara mishi hannu, kawai yake ɗaga musu. Ya haye sama ofis ɗin General Direct ya shige. General Umar ya miƙe. Monsa. General Haidar ya yi murmushi, kai kai dai ba za ka bar halinka ba ko? Ya ce, haba oga, ai babba babba ne. Ka taimaka ma rayuwata har na kai matsayin da nake a yanzu sa. Ga ka abokina kuma ogana, dukansu suka yi murmushi. Haidar ya ce, back to business. Okay sir. General Umar ya ce, an gama sa, sai ka haɗa su Jacob, ka kula sosai. Please, ban son a samu matsala. Insha Allah ba za a samu matsala ba. Okay, sai na ji. Yes sir. General Haidar ya sauko, na ga ya tsaya da wasu yaran shi, ya gama musu magana ya tafi. Washe gari da safe, misalin ƙarfe 10 na safe ranar Laraba, daidai wurin Apple David Mark Road, wata katuwar mota na hango a guje. Ƙi ƙarancin taya babban motar ne ta sha gaban wani mutanen motan sun fiffito, dukansu sun sa bakin kaya, fuskansu a rufe, suka sa ma direba bindiga. Na ji wani ya ce, "Get down," hannu a sama. Ya fito ɗaya daga cikinsu ya shiga wurin direba, ya juya ya kalli alhajin wanda jikin shi ke rawa, ya daka mishi tsawa, "Sauka." Yana fitowa aka tura shi mota. Motar nasu dama baki ne wuluk, baka iya ganin wanda ke ciki, sai dai na ciki ya ga na waje. Babban cikinsu na ga ya ciro hankacif ya ɗaure mishi ido. "Please, suwaye ku? Me na yi muku?" Still wanda ya ɗaure mishi ido shi ya ce, ya ma direba gyaran murya, ya fisgi mota. Ɗaya daga cikinsu yana bin su da motan Alhaji. Kafin su karaso direba ya hau hon aka buɗe gate. Sai da suka yi tafiya mai nisa kafin suka yi fakin, aka ta saƙeyan Alhaji cikin wani ɗaki, aka buɗe mishi fuska. Wanda ya buɗe mishi fuskan ya mishi magana da kakkausan murya, "Ka natsu ka zauna, oga yana zuwa." Ya ce, "Waye oga?" General Haidar na gani gaban Abba durƙushe. Abba ya ce, "Son, da gaske Haidar?" Ya yi murmushi, "Hajiya, kin ga ikon Allah, ashe yaron nan ya samu matar da zai aura, har sun tsara ya bar mu muna ta mita ya ki fito da mata." Ta yi murmushi ta ce, "Ai ni ma abin ya bani mamaki. To Allah ya kai mu anjima, za mu je gidan Alhaji Kabir din, insha Allah za mu je ni da su kawu." "To Abba, na gode. Allah ya ƙara girma, amin." Son momi ta ye ɗana ya girma sai aure. Ya wani cinno baki, "Zan fasa fa momi, no no, na daina." Duk suka yi murmushi. Ya san ta fara ringing, yana duba ya ga Kalin ne. Sai da ya fita sannan ya ɗauka. "Hello friend, dama ina son ganin ka." "Okay, lafiya dai ko?" "I, lafiya lau." "Okay, to ka same ni a hospital." "Okay, ga nan." Ya same shi a office yana aiki a laptop ɗin shi, ya mika mishi hannu suka gaisa. "How far?" Ya ce, "Zan yi aure." Dakta ya kwashe da dariya. "Be serious, please." "Allah, I'm not joking. Tunda nake da kai General, ban taba sanin ka da budurwa ba, yau rana tsaka ka ce zaka yi aure, ko dai su Abba sun samo mata daga ƙauye ne? Zauna ka ji abin da ya kawo ni kenan." Okay, ba shi labari. "What?" Ya buga table ɗin ka ne gaban shi. "No no, kar ka yi abin da zaka dawo kana da na sani." Da na sani. Ya kama ƙofa zai fita kenan. "Wait, kar ka zo ka yi da ka sani." Yayi wani killer smile. "Ka san waye ne, duk abin da na sa kaina zan yi to sai na yi ne, saboda haka ka riƙe shawaranka." Ya buga ƙofa ya tafi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.